Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, ina muku fata alkhairi. Yan uwa, barkamu da Juma'a. Kada mu manta da karanta Suratul Kahfi da yawaita salati ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa, darasin mu na yau shine waɗansu application ne guda biyu, amma dukkanin su suna amfani a guda ɗaya ne, ko in ce suna amfani a ɗaya ne, kuma ayyukan nasu kala daban-daban ne. Application ne abin da ya danganci volume. So da dama za ga wani lokaci idan kana amfani da wayar ka, ka kunna karatu haka, ko kuma waƙa, ko kuma kana kallon bidiyo, ko kuma ka sa earpiece a kunnen ka ko Bluetooth, duk dai wani abu da ya danganci volume ko kuma na kiran waya haka. To wani lokacin da zarar ka kunna, irin ka ajiye wayar ka a gefe, zaka iya samun wani abokin ka ko kuma yaron ka ko matarka ko kuma ke mijinki, zai iya cewa wannan volume ɗin bai masa ba, zai rage volume ɗin ko ya ƙaro volume ɗin. To a taƙaice dai, application na farko zai baka dama kai blocking ɗin, ka kulle dukkan wani volume na cikin wayar ka wanda adadin iya wanda kake buƙata. Da zarar ka saita iya volume ɗin, iya shi kaɗai zaka iya saurara. Sannan dukkan wanda yake buƙata ya rage volume ɗin nan ba zai ragu ba, saboda kai ka riga ka saita iya yanda kake so ka ji. Ko da ace ka ajiye wayar kana amfani da Bluetooth a kunnen ka, duk wanda ya zo yana ƙoƙarin ya ga ya rage ma wannan volume ɗin ko kuma ya ƙaro volume ɗin, gaba ɗaya wayar nan taka ba ta ba, saboda ka riga ka saita. Sannan ɓangaren kira ma aka iya saita, da zarar an kira ka, duk wanda yake so ya ƙara volume ko ya rage, gaba ɗaya wayar taka ba ta ba, saboda ka riga ka saita da cikin application ɗin nan. Sannan zaka iya saitawa adadin iya inda ake so a rage da kuma iya inda ake so a ƙara. Mafi yawanci ma za ga irin wanda suke kwana a ɗaki ɗaya, akwai wanda shi burinsa kawai da ya zo kwanciya zai kunna waƙa ko ya kunna karatu haka kuma ya kallo. Kai kuma irin wannan baka so, saboda kana so kai bacci. To zaka iya sa application ɗin bai sani ba a cikin wayarsa. Bayan bai sani ba, ka iya saita iya volume ɗin yanda yake so ya saurara. Da zarar ya zo na ƙoƙarin ƙaro volume ɗin, zai ji wannan wayar tashi ta ƙi, saboda ka riga ka saita a cikin wayar tasa. Amma kuma kun normal za ku yi baccin ku ba tare da wannan shi ya san abin da ya faru ba. Sannan application na biyu shine zai baka dama ka saita yanda kake so volume ɗin naka ya kasance. Mun sani mafi yawanci akwai wayoyi kala daban-daban, irin su iPhone, irin su Android, irin a Android ɗin ma kaloli kala daban-daban, akwai irin su MI, akwai Vivo da sauran wayoyi kala daban-daban. Kowace waya akwai yanda idan ka ƙaro volume ɗinta za gan shi yanda yake da design mai kyau, wata kuma waya za ganta design ɗin nata kala daban. To wannan application ɗin zai taimaka ma duk kowace kalar waya gare ka ga saitawa ya zama na kamar irin na waccan wayar. Duk wanda yake amfani da Android zai amfani da volume ɗinsa kamar irin na iPhone ko kuma irin na MI ko kuma na Lenovo ko kuma na Vivo, dukkan wata waya da yake buƙata, ko na Samsung haka. Saboda haka waɗannan application guda biyu suna da matuƙar amfani, za su baka dama ka saita wayar ka ƙwarai da gaske ɓangaren volume da kuma yadda ka design ɗin dukkan abin da yake buƙata a ɓangaren volume. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko, kamar yadda nake faɗa muku, dukkan wani link da nake ajiyewa a ƙasan description ne. Shi kuma ƙasan description abin da aka yi shine aka buɗe bidiyon kamar haka. Idan ka buɗe normal bidiyon kana kalla, a nan gefe za ga wata alama, to kawai sai ka taɓa. Kana taɓa za ga na ajiye shiga Telegram channel ɗinmu domin ɗauko application ɗin. To a nan za ka taɓa Telegram channel ɗin, to sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka jira zai buɗe ma. Yana buɗe ma zai kai ka cikin inda ake ɗauko application ɗin. Ta nan nake ajiye dukkan wani link da nake ɗora bidiyo a cikin YouTube channel. Bayan nan, ko da a ce ba ga link ɗin baka iya tambaya a ciki, ni kuma zan baka amsa ko in turo ma da link ɗin kai download ɗin sa. Kamar yadda kuke ganin wancan bidiyon, ina taɓa gashi ne ya kawo ni inda zan download ɗin application ɗin. To kowane bidiyo haka nake ajiye link ɗin sa. Shi wannan bidiyon za a je muku link ɗin sa, sai ku duba, sai ku download ɗin application ɗin guda biyu. Bayan kun yi download na application ɗin, kamar yadda kuke gani, ga su nan guda biyu. Na farko shine zan fara nuna muku dukkan wani application ko kuma dukkan wata hanya da zaka iya blocking ɗin iya adadin volume da yake so ka saurara, ɓangaren kira ne ko na Bluetooth ko kuma na jin waƙa haka. Farko, application na farko shine wannan. Bayan ka ɗauko shi, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin, normal application ɗin zai buɗe ma. Ga yanda application ɗin yake. Da farko za ga ring, ɓangaren ringtone kenan, nan za ga voice call, sannan za ga media, sannan za ga alarm, sannan za ga notification da kuma Bluetooth. Yanzu misali, idan kana so ka saita iya adadin yanda kake so ana sauraron waƙa kusa da kai, misali ko da mutum ya zo yana ƙoƙarin ya takura muku, ya kunna waƙa kuma yana so ya rage, ko kuma kana so ya rage wannan waƙar shi kuma ya ƙi, ko kuma kai idan kana so kana sauraron iya waƙa, wani ya ce ka ƙaro kuma yana buƙata ka ƙaro, kuma ka ce ba ka ƙaro ba, ko da ya ɗauki wayar taka yana so ya ƙaro, wannan application ɗin zai blocking ɗin iya yanda ka saita wannan waƙar ko kuma iya yanda ka saita wannan volume ɗin. Abin da aka yi shi na nan za ga media music, shine ɓangaren jin waƙa kenan. Farko zaka iya ganin shi a nan none ɗin nan. So da farko in kana so ka saita iya adadin yanda kake so ka saurari wannan Waƙar ko kuma yadda ake so sauraron wannan waƙar a cikin wayar taka. Da zarar an ƙaro volume ɗin kamar haka, wannan volume ɗin na sama, da zarar an ƙaro volume ɗin, to duk wanda yake so ya ƙaro iya nan zai tsaya. Shine a nan za ga media music ɗin kamar da na faɗa muku, sannan za ga lock, to sai ka taɓa lock ɗin. In ka taɓa lock ɗin, a nan za ka iya saitawa iya yanda kake so volume ɗin ya kasance. Ka bashi iya nan, to iya nan ne volume ɗin zai tsaya. In ka bashi iya nan, iya nan volume ɗin zai tsaya. Ko da a cika kunna waƙa, in ka kunna waƙa kana so ka ƙaro volume ɗin ko ana so a ƙaro volume ɗin, iya wancan iya nan ne volume ɗin zai tsaya kamar yadda kuke gani. Ko an rage ko an ƙara, wannan volume ɗin iya nan zai tsaya. Ko da an rage ko da an ƙara, wannan volume ɗin iya nan zai tsaya, ba zai taɓa yin gaba ba, zai taɓa yin baya ba. Ko an sa hannu a mai da shi, zai ƙara dawowa inda yake, saboda ka riga ka yi blocking ɗin iya yanda volume ɗin zai tsaya. A nan za ka iya rage, za ka iya ƙara shi. Misali, bayan ka rage shi ma nan za ka iya dawowa, za ga wannan volume ɗin ya tsaya iya nan. Wannan hanya ta baka dama kai blocking ɗin iya wannan volume ɗin. Sannan kuma ka iya sawa, misali idan ana so a ƙara, iya adadi kaza kake so a ƙara, ana so a rage, iya adadi kaza ake so a rage shi, na ga range ɗin nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ka iya ƙarowa nan ko kuma ka rage nan. To iya inda ake so a rage da iya inda ake so a ƙara ba zai wuce iya nan ba. Gaba da baya kenan zaka saita a nan, za ga baya ya buɗe, sannan baya gaba ma ya buɗe. A nan zaka saita, mai ma'ana iya nan kake so wannan volume ɗin ya ƙaru kuma ya ragu. Na ce ka dawo ka kunna waƙa ko kuma an kunna waƙa, za ga volume ɗin da ya je iya can, iya nan zai tsaya, sannan za a iya rage shi, sannan kuma iya can zai tsaya. Wannan application ɗin zai taimaka mana. Akwai abubuwa da ya danganci alarm da kuma notification da kuma Bluetooth da kuma ring da kuma voice call, duk a nan za a iya saitawa. Sannan kuma da sauran setting na application ɗin zaka iya duba ka ga yadda application ɗin yake a ciki baki ɗaya. Wannan application yana da matuƙar amfani. Sannan application na biyu shine yadda ka iya customize, bi ma'ana ka seta yadda volume ɗinka zai kasance, yadda yake so ka ga volume ɗinka ya kasance. Misali kana amfani da ƙaramin waya, amma kuma da zarar ka ƙaro volume ɗin za a iya ganin shi kamar na iPhone ko kuma na Samsung haka. Shine application na biyu, shine wannan kenan. To bayan ka ɗauko application ɗin, sai ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin, shi wannan application ɗin zai taimaka ma ka seta yadda kake buƙata wannan application ya kasance ko kuma yadda volume ɗinka kake so ya kasance. Anan za ga "Yes, I agree" ɗin nan, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, shikenan, application ɗin ya buɗe kamar haka. Bayan ya buɗe, a nan zai baka talla wani yadda kake so application ɗin ko kuma volume ɗin ya kasance. Yanzu asali kai volume ɗinka idan ka ƙaro shi a nan, za ka gan shi a nan sama yadda yake nunowa. Ka ƙaro shi kamar yadda kuke gani, ga nawa nan yadda yake ƙarowa ko kuma yadda yake nunawa. In kana so ka customization ɗin shi, ma'ana ka saita shi ya kyau, shine aka amfani da wannan application ɗin. Yanzu misali zai baka talla guda ɗaya, in kana so ka saita shi ne zaka taɓa start ɗin. Kuma kana so ka zaɓa naka wanda yake buƙata, za ka gan shi ana akwai Android, sannan kuma akwai Android 2, sannan akwai iOS. To a nan kawai sai ka zaɓi wanda yake so ka zaɓa. Kana zaɓa, za ka ya dawo nan sama. Bayan nan sai ka taɓa start ɗin nan. Kana taɓa start, za ga wajen kunna, to sai ka kunna gurin. Bayan ka kunna gurin, zai nuno ma nan, sai ka nemo application ɗin a nan. Za ka gan shi volume styles, to sai ka taɓa. Bayan nan sai ka taɓa gurin nan. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, sai ka jira application ɗin zai dawo da kansa cikin application ɗin. Bayan nan yanzu misali in kana so ka ƙaro volume ɗin, kana ƙaruwa za ga wannan application ɗin ya nuno min wannan volume ɗin kala daban-daban fiye da yadda ya nuno mun a saman nan farko kenan. Saboda na yi amfani da wannan application na, amma farko za gan shi a sama ya nuno min wani kala. To nan normal ya nuno min irin na iPhone, yadda masu iPhone suke amfani da shi kamar yadda kuke gani. Wannan application ɗin zai baka dama ka saita yadda kake so kowane kala application ya ko kuma kowane kala volume ya kasance. In kuma kana so ka saita, za gan shi. In kuma kana so ka create da kanka, za ka create style ɗin nan, za ka create kuma sauran setting na wannan application ɗin kamar yadda kuke gani. Saboda kada bidiyon ya tsayi, zan baku iyaka. Amma akwai kala daban-daban yadda aka saita dukkan wani adadin yadda kake so volume ɗinka ya kasance da asali yadda yake nunawa, amma in ka zo ka zaɓa a nan, za gan shi kala daban da yadda ka zaɓa. Saboda haka waɗannan application guda biyu suna da matuƙar amfani, ya kamata mu yi amfani da su a cikin wayar mu. Na farko za ka yi style ɗin dukkan wani yadda adadin volume ɗinka yake. Na biyu kuma za ka blocking ɗin yadda kake so volume ɗin wayar ka ya kasance. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share.